يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447, ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin tafsirin Ibn Kathir rahimahullah. Muna cikin suratu Yunus. A yau za mu tashi aya ta 41. Wa in kazzabuka. Wa in kazzabuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Wa in kadzabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Wa in kadzabuka, idan kuma sun karyatar da kai, faqul li amali wa lakum amalukum, ka ce masu aiki na na gare ni kuma aikin ku na gare ku. Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Ana bari'un mimma ana bari'un antum bari'una mimma a'mal antum bari'una mimma a'mal. Ku kun barranta daga abin da nake bauta, wa ana bari'un mimma ta'malun, ni kuma na barranta daga abin da kuke bauta. Wa minhum man yastami'una ilaik, cikin su akwai waɗanda suke zuwa neman saurare daga wajenka. Wa minhum man yastami'una ilaik, daga cikin su akwai waɗanda suke neman saurare zuwa gare ka. Afa anta tusmi'u summa, yanzu kai ne zaka ji yadda kurame, walau kanu la ya'qilun, ko da sun kasance ba su hankalta. Wa minhum man yanzuru ilaik, daga cikinsu kuma akwai waɗanda suke zuwa dubi zuwa gare ka. Afa anta tahdil umya, yanzu kai zaka shiryar da makahi, walau kanu la yubsirun, ko da su ba su gani. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a, lallai haƙiƙa Allah bai zaluntar mutane da komi. Walakin nan nasa anfusahum yazlimun, sai dai mutane su ne suke zaluntar kansu. Cewar Allah Maɗaukakin sarki, wa in kazzabuka faqul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Yana daidai da cewar Allah, qul ya ayyuhal kafiru la a'budu ma ta'budu wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadi. Abin da ke cikin waccan sura, wannan surar shi ke cikin wa'annan ayoyi. Haka cewar Allah, laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, ko idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Shi ma daidai da wannan. Kafirai, kamar da muka sani, bayani ya gabata, suna ƙaratar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam akan girman kai, ba wai don ba su san gaske shi ba. To don haka Allah ya umarce shi da ya gaya masu bayan hujjojin da suka gabata a baya na cewa ba mai iya komi sai Allah. Don haka shi kaɗai kamata, shi ma kaɗai ya wajaba a bauta ma, ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Don kowa bai da komi, kowa bai da kowa bai da komi. Allah shi ke da kowa, shi ke da komi, shi ke tafiye da al'amarin kowa da komi, shi ya mallaki kowa da komi. Don haka shi kaɗai na abin bauta. An yi bayani daban-daban da mutane za su gane wannan. To bayan wannan bayanai, bayan wa'annan bayanai, sai Allah ya ce wa in kazzabuka, in sun ƙaryatar da kai, fa qul li amali wa lakum amalukum. Shikenan an raba gari. Aikina na wuri na, aikin ku na wurin ku. Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma a'mal, wa ana bari'un mimma ta'malu. Ni na barranta daga abin da kuke, ku kun barranta daga abin da nake yi. Ba ni ba ku. To bayan Allah ya faɗa haka, sai kuma ya faɗi wasu miyagun ɗabi'unsu su kafiran nan, wa'inda manzo Allah ya ce Allah, wanda wa'inda Allah ya ce annabi ya gaya masu, an raba gari da shi da su. Tunda ƙaryatawar ba ta rashin fahimta ba ce, ƙaryatawar ba ta hujja ba ce, ƙaryatawa ce kawai ta son rai da girman kai. Da tunda ko abun haka yake, shi kenan, ko a tsaya matsayin shi har Allah ya hukunci tsakaninmu. To sannan Allah ya faɗi wasu ɗabi'u daga cikinsu, ɗabi'un wasu daga cikinsu. Sai Allah ya ce wa minhum man yastami'una ilaik. Cikinsu akwai waɗanda suke zuwa neman saurare zuwa wurinka, irin abin da na Bahaushe, kai ku zo mu je mu ji me yake cewa. Ba wai dan a fahimta ba, ba dan a gane ba, ba dan a yi imani ba, kawai ku zo mu je mu ji me zai ce, shine kawai. To cikinsu akwai wanda suke haka. To tunda kuwa haka suke, ji ne na inkari, ba ji ba ne na shari'a, ba ji ba ne na neman karɓa, ba ji ba ne na yadda, ji ne kawai na musu. To tunda kuwa haka suke, afa anta tusmi'u summa walau kanu la ya'qilu. Yanzu kai zaka iya ji da kurame ko da ba su da hankali, ba su hankalta, ba su ganewa? Tunda ba manufarsu kenan ba. Wa minhum man yanzuru ilaik. Cikin su kuma akwai wanda zai zo kawai dubinka, ya tsura maka ido, yana kallon ka, kallon ban mamaki, kallon reni. Da haka Allah ya ce afa anta tahdil umya walau kanu la yubsiru. Kai zaka iya shiryar da makahi ko da ba sa gani? Ba ka iya shiryar da makaho. Dan ganin ba wai na yadda ba ne, ga kuma abubuwan yadda a cikin ganin. Da duk wanda ya zo ya dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga nutsuwa, zai ji gaskiya, zai ga haiba, zai ga abubuwa daban-daban da suke nuna gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta masu ba wannan ya dame su ba, kawai izgili da ta'annuti shi kawai yake tare da su a lokacin suke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kallon ma na neman su cutar da shi ne, irin kallon mai ido mai kandun baka. Wa iya kadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr.
Wa yaquluna innahu lamajnun. Kallon wani lokacin ma na mai kallon na mai idon na mai kandun baka ne kawai sun zo don su cutawa annabi, amma ina wa mutum, wallahu ya asimuka minan nas. Allah ya kare manzan Allah, ba za su iya komi ba. Akwai kallon izgili, shine wannan da ke cikin wannan ayar. Akwai kuma kallo na neman a cutar da shi da kandun baka, duka kuma bai cutar da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai cutar da su. Da haka Allah zai hukunta su. Da haka Allah ya ce inna Allah la yazlimu nas, inna Allah la yazlimu nasa shay'a. Allah bai zaluntar mutane da komi, zai masu sakamako akan laifinsu gwargwadon abin da suka yi. Walakin nan nasa anfusahum yazlimun, sai dai mutane ne suke zalunta kawunansu. Qala Ibn Kathir yaqulu ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa in kadhabaka ha'ula'il mushrikuna. Ibn Kathir ya ce ma'anar wa'annan ayoyin ko tafsirin wa'annan ayoyin shine idan wa'annan mushrikan da suke tarayya da Allah, suke bauta wani Allah tare da Allah, sun karyatar da kai, fatabarra minhum wa min amalihim, to ka barranta daga gare su ka kuma barranta daga ayyukansu. Wa qul li amali wa lakum amalukum, ka qaulihi ta'ala, kamar da yadda Allah ya ce a wata surar, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidun ma abattum wala antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Kace ya ku kafirai, bana bautar abin da kuke bauta, kuma ba ku bauta abin da nake bauta, ni ma ban bauta abin da kuke bauta, ku ba ku bauta abin da nake bauta, lakum dinukum waliyadi. Ba ni bauta abin da kuke bauta, ko kuma ba zan bauta wa abin da kuke bauta ba a ayoyi na ƙarshe, kuma ba za ku bauta ma abin da ke bauta ba. Lakum dinukum waliyadi, addinin kuna gare ni, addinin ku addini na na gare ni. To me wannan yake nufi? Me wannan ke nufi? Shin yana nufin kafirai suna da addini ko kusa? Wannan bai nufin kafirai na da addini ko kusa. Domin kalmar addini ta zo da ma'anoni daban-daban daban a cikin musulunci, a cikin Alkur'ani. Kalmar addini ta zo da ma'anoni daban-daban a cikin Alkur'ani. Don haka ma'anarta da kenan lakum dinukum, lakum dinukum, dinukum ba daidai yake da waliya dinu ba, ba daidai suke ba. Ma'anoninsu mabambanta ne, ma'anonin sun yi hannun riga. Domin addini yakan zo da ma'anar da'a a cikin Alkur'ani, yakan zo da ma'anar lizimta, mutum ya lizimci abu, abin da ya lizimta a ce masa addini. Yakan zo da ma'anar al'ada, yakan zo da ma'anar sakamako, yakan zo da ma'anar kaza, yakan zo da ma'anar kaza. Don kada wannan ya sa wasu su ruɗe su ɗauki kafirai ma suna da addini. Eh, in an ce suna da addini, ana nufin abin da suka lizimta suke yi na kafirci da shirka da haɗa Allah da wani, to sai a kira wannan da sunan addini. Amma ba ana nufin suna da wani addini wanda Allah ya shar'anta ba daban da musulunci. A'a, musulunci shi kaɗai ne addini a wajen Allah. Amma abin da ka lizimta, abin da ka al'adanta, shi ma ana kiran shi addini. Don haka kar ka ɗauki lakum dinukum waliya din, dinukum kaka ɗauke shi yana daidai da waliya din. A'a, abin da lakum dinukum take nufi addinin ku, wato abin da kuka lizimta na ɓarna yana gare ku. Waliya din, ni kuma addini na na ɗa'a da biyayya ga Allah wanda shi Allah ya yarda da shi yana wajena. Kun gano wannan jama'a? Tama.
Wannan daidai da qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malu. Sannan Allah ya ce, ko kuma kafin wannan, shin wai wannan aya an shafe ta koko tana nan tana aiki har yanzu? Malamai sun faɗi wa'annan maganganun guda biyu. Wasu sun ce an shafe wannan ayar da abin da suke kira ayatu saifi, an shafe ta lokacin da aka wajabta jihadi. Yanzu kam ko dai ku yi musulunci, ku yadda ku bauta wa Allah, ku kaɗe tashi da bauta don ku bayan Allah ne, ko dai ku yi haka, ko kuma Allah ya umarce mu da mu yaƙe ku har ku dawo addinin musulunci. Domin ku dai bayan Allah ne, Allah ne halicce ku, shi ya samar da ku, shi ke tafi da al'amarinku, yana yin abin da ya ga dama a cikinku. Don haka ya aiko da manzo da addinin gaskiya, ya kuma tsaye muku da hujjoji da dalilai, kun fahimci addinin nan gaskiya ne. To tunda kun ƙi bayan kun gane, kun ƙi bayan kun fahimta, kangara ce kawai. To Allah da ya halicce ku, yake mallakar ku, yake tafi da al'amarin ku, ya ce mu yaƙe ku. Kama yaƙi mai tsafta, a fara kiran zuwa ga musulunci, in sun ƙi a ɗora musu jizya, in sun ƙi sannan a yaƙe su. To shin ayoyin da suka ji wajabta jihadi sun shafe wannan ayar, yanzu ba maganar barranta? Wasu suka ce eh, wasu malaman suka ce wannan aya muhkama ce, tana nan tana aiki har yau, domin an tsarawa musulmi ya barranta daga duk wani mai bauta wani Allah, ya barranta, ya raba gari da shi, ya raba gari da duk abin da ke bauta wanda ba Allah ba, da cewar Allah maɗaukin sarki, laqad kana lakum fi Ibrahima ko wallazina ma'a idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Don haka har yanzu an shar'anta mana barranta daga duk wanda yake bautar wani wanda ba Allah ba. Da haka ayar aya ce muhkama, kamar yadda malamai da dama suka faɗa, Muhammad al-Amin Shingiti da waninsa suka cirato a cikin tafsiransu. Wa minhum, kuma a cikinsu wanda mun ji wannan, man yastami'u ilayka afa anta tusmi'u summa walau kanu la ya'lamu. Kuma zuwa kawai sauraron annabi, su zo su kashe kunne suna jin magana ta irin abin da Bahaushe ke ce ma bari mu ji me zai ce. Ka ko dole ka ji ce bari mu ji me zai ce, ba so yake gane ba, galibi ba so yake gane ba. To akwai wanda suke da wannan ɗabi'a in sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma waɗanda za su zo kawai kallo, mu je mu gan shi, sai shi kenan sai a zo a tsurawa manzon Allah ido, kamar da muka ji, kallo na izgili, kallo na ta'annuti, ko kuma wanda ma za su zo da nufin cutar da shi. Mutum ya sai yana da kandun baka, sai ya zo ya ƙurawa annabi ido dan ya cutar da shi da kandun baka. Da duk wannan abubuwa ne suke wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ba manzan Allah haƙuri, ya nuna masa makafi dai baka iya shiryar da su, kurame baka iya ji da su. To haka wa'annan su ma suke. Kuma Allah zai hukunci tsakanin ku da su, zai masu sakamakon wannan aiki da suka yi. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna akthar an-nasi walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. To mun ji ma'anar ayar farko. Kuma Ibn Kathir ya ci gaba da cewa wa qala al-Khalil wa atba'uhu liqaumihim al-mushrikin. Haka ma Maji daɗin Allah, ɗan lelen Allah, shugaban annabawa, wato shugaban tauhidi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, shi ma ya ce ma mutanensa, shi da mutanensa muminai suka ce ma mutanensu kafirai, inna bura'u minkum, ba mu ba ku, mun barranta daga gare ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, mun barranta daga duk abin da kuke bauta wanda ba Allah ba, kafarna bikum, mun kafirce maku, wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha, qiyayya, gaba da fushi sun fara tsakaninmu da ku, har abada ba za mu shirya ba, hatta tu'minu billahi wahda, sai kun iman da Allah kadai. To irin wannan barranta ba a shafe ta ba, har yanzu tana aiki. Duk mai shirka da Allah, mumini zai barranta da shi. Irin barranta wadda shari'a ta shata ta gindaya bayan an tsaye da hujja, to sai a barranta da wanda ya yi kangara bayan hujja ta tsayo gare shi. Wa qawlu wa minhum man yastami'u ilaik, ay yasma'una kalamaka alhasan, cikin su kuma akwai wanda ke zuwa sauraron kyakkyawan maganarka, wal qur'an alazim, yazo sauraron alqur'ani mai girma, wal ahadith sahihati alfasiha, yazo kuma sauraron hadithanka ingantattu masu cike da fasaha, annafi'ati fil qulubi wal abdani wal adyan, wa'inda suke da amfani a zukata, suke da amfani a jikunkuna, suke da amfani a addini. Wa fi hadha kifayatun azima. Ka san duk wanda irin wannan magana take fitowa a wurin shi, akwai gamsassar hujja a wurin shi, akwai abin da zai gamsar da duk wanda ya saurare shi. Walakin laisa zalika ilaika wala ilaihim. Amma kuma gamsar da mutum, ganar da mutum, sa mutum ya karɓa ya yadda ya aminta, ba wurinka yake ba, ba kuma wurinsu yake ba. Fa innaka la taqdiru ala isma'il asam, domin kai baka iya jiyar da kurma. Wa huwa al-atrash, shine al-atrash. Wa kadhalika la taqdiru ala hidayati haula. To yadda ka san baka iya jiyar da kurma, ko ka ihu, ko ka yi kuwa, ko ka daga murya ga banza, kurma bai ji. To yadda ka san baka iya jiyar da kurma, haka irin waɗannan kafiran baka iya jiyar da su, illa an yasha Allah, sai in Allah ya nufa. Wa minhum man yanzuru ilaik, kuma cikin su akwai waɗanda suke dubi zuwa gare ka, ai yanzuruna ilaika wa ila ma ataka Allahu min al-tu'uda, suna zuwa kallon ka dan abin da Allah ya shi, ku je mu gani. Wa samtal hasan, ga kamun kai, natsuwa da kamun kai, wal khuluqul azim, ga ɗabi'u na gari, wadda lalatu zahira, wadda lalatu zahirati ala nubuwatik li ulil absar, sanzuruna kama yanzuru ghairuhum. Amma su waɗanda suke zuwa kallon ka, suna kallon ka ne kamar yadda sauran gama gari suke kallon ka, ko kamar yadda ake kallon sauran gama garin mutane, ba kallo na lura da ganewa da fahimta ba shi suke maka ba. Wala yahsul lahum min alhidayati shay. Dan haka kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam bi ainil wiqar, amma su mu'minai suna kallon Annabi kallo na natsuwa wanda zai tabbatar musu cewa lallai wannan annabin Allah ne. Wal kafiruna yanzuruna ilayka bi ainil ihtiqar, su kuma kafirai kallon da suke maka na walakanci ne. Eh, kallon walakanci suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kallon bai amfane su ba. Shi yasa Bahaushe da ke cewa Allah sa mu ga annabi, akwai gyara cikin maganar. A'a, ba Allah sa mu ga annabi ba, Allah sa annabi ya cece mu. Domin da yawa za su ga annabi gobe kiyama, amma ganin bai da amfani. Da ma annabi ya gansu sai ya ce sukan sukan, a ji su je su ba ni wuri. Ta kaga kenan ka ce Allah sa annabi ya cece mu, ya fi ka ce Allah sa mu ga annabi. Don kaga ga sun ga annabin amma ganin bai musu amfani ba. Wannan duniya kenan. Haka a lahira ma za a ga annabi, wasu za su ga annabi. Ha annabi ya ce al'umma ta ce, al'umma ta ce. Sai mala'iku su ce ai baka sa abin da suka yi ba, sun canza addini, sun baddala, sun gayyara. Annabi na jin haka sai ya ce to a tafi da su.
A wuce da su, a yi nesa nesa da su. Don haka da ka ce Allah sa mu ga annabi, ce Allah sa annabi ya cece mu. Domin ganin shi a duniya nan ya kuce maka. Ganin shi a nan a duniya ya kuce maka. Kuma ba wanda zai ga annabi a duniya a falke. Duk wanda ya ce muku ya ga annabi a duniya a falke, ƙarya yake, maƙaryaci ne. Wallahi tallahi ba a ganin annabi. Shi yasa Ibn Hajar ya ce masu cewa cikin yan ɗariƙu da ke cewa sun ga annabi, ya ce anya. Ya ce fa in ka ce ka ga annabi, ka zama sahabi kenan fa. Dan duk wanda ya haɗu da annabi yana mumini shine sahabi. Duk wanda ya haɗu da annabi yana mumini ya kuma mutu akan imani, to sahabi ne. Don haka idan shehin ka ya ce maka ya ga annabi kuru-kuru, to shehi ya ibota da faɗi. Wallahi tallahi shehi ya ibota da faɗi, ya ibo da zafi. Dan ya ce shi sahabin annabi ne. Kai ko baka yarda shehi sahabin annabi ba ne. Ka sani ba sahabin annabi ko guda a yanzu. To shehun ka ya ce ya ga annabi. Kuma wataƙila ma har shehun ka da ke tare da mu a gari guda ya samu mun san shi, shi ma yana ce maka ya ga annabi. Kuma kana yarda. Ganin ku annabi sallallahu alaihi wasallam bai yiwuwa bayan mutuwarsa. Da nassin Qur'ani. Nassin Qur'ani ya tabbatar da bai yiwuwa a ga annabi bayan mutuwarsa. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimu. Kaji kalmar yawma yadda Allah ya kawo ta dan ya nuna maka ganin annabi sai gobe kiyama. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyama. Ka kenan bayan mutuwa ba zai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Da kada ku yadda da mayaudara masu neman su gurɓata addini, su ɓata addinin musulunci, su zo da wani addini kishiyar addinin musulunci da sunan sun ga annabi a fili. A'a, ba a ganin annabi sallallahu alaihi wasallam a fili. Ka duba Fathul Bari, sharhin Bukhari na Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah, da ya zo sharhin hadithin, duk wanda ya mafarkin ya ganni to ni ne ya gani, domin shaidan bai kama da ni. Wani abu ne saboda muhimmancinsa na yi tsokaci a kan shi. Ba a ganin annabi a duniya sai dai a cikin bacci, a mafalki, ko a mafalkin sai in ka gan shi yadda yake a littafi, a hadisi. Wallahi tallahi ya kace kaga wani mutum da farin gemu, ai ni ne watakila, kamar yadda wani malami ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai farin gemu ba. Zaka da kace kaga wanda bai farin gemu ta ba annabi ka gani ba. Kwarai. Ko kace na ga wani mutum fari dogo dogo sosai mai tsayi, ba annabi ba ne. In kace gajere kuma ba shi ba ne. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam madaidaici ne ƙwarai a tsayi. Sannan har annabi ya rasu, hurhura da ke jikin gemun shi da gashin shi ba ta wuce 10 wani abu ba. Ƙwarai. Kan kaga tsoho da gashi fari tas, kaga ba annabi ka gani ba. Yawwa, ku yi haƙuri, matsala ce mai muhimmanci, shi yasa dan tsokaci a kanta. Haka Allah maɗauki sarki ya ce wa idza ra'aka, dan malam ya ce a nan kafirai suna yi wa annabi kallon izgilanci, sai faɗi dalili da Allah ya tabbatar da haka. Allah ya ce wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzuwa a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azaba man adallu sabila. Allah ya ce in sun ganka kawai suna izgili, suna riƙon ka abun izgili, har suna ɗora cewa wai yanzu wannan shi Allah ya aiko manzo, ya so ya ɓatar da mu, yana dab da ya ɓatar da mu daga gumakanmu, daga abubuwan bautanmu koma bayan Allah, ba don mun yi haƙuri a kansu ba. Sai Allah ya ce da sannu za su san waye ɓatacce, wanda ya ɓace hanya, za su san wane ne, mu ne ko su. ثم أخبر تعالى أنه لا يظلم أحدا شيئا. Sannan Allah ya ba da labarin cewa baya zaluntar kowa. Wa in kana qad hada bihi man hada min al-ghayy wa bassara bihi man basara wa bassara bihi min al-a'ma. Allah bai zaluntar kowa.
Domin ya shirya da mutane ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya batar da su ta hanyar manzan Allah, don sun san shi, sun gan shi, sun fahimci abin da ya zo da shi gaskiya ne, amma duk da haka suka kafirci. Wa fataha bi a'yunan umya, Allah ya buɗe idanun makafi da yawa, wato makahin zuciya ya buɗe idanunsu da yawa, kamar ma yadda ya buɗe idanun makafi daban-daban. Wa adhanan summa, ya buɗe kun sa a ce dan me yayi kaza, amma su bayi ana tambayar su li ilmihi wa hikmatihi wa adalihi, domin ilimin Allah da hikimarsa da adalcinsa. Wala hadha qala ta'ala, dan haka Allah ya ce inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a, Allah bai zalunta mutane da komai, walakin an-nasa anfusahum yazlimu, mutane suke zalunta kansu. وفي الحديث عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عن ربه عن رب فيما يرويه عنه رب فيما يرويه عن ربه عز وجل. يا ذو daga Abu Dharr، Abu Dharr al-Ghifari ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abubuwan da Annabi ke rawaitowa daga Ubangijinsa, Allah ya ce: ya ibadi, inni haramtu zulma an nafsi, inni haramtu zulma ala nafsi, ya ku bayina, ni na haramta ma kaina zalunci, waja'altu bainakum muharrama, na kuma sa shi tsakaninku ya zama haramun, fala tazalamu, kada ku dora zalunta junanku. Ila an qala fi akhirih, har ya ce a ƙarshen hadisin: ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, abun sani kawai ayyukanku nike kididdige muku su, thumma uwaffikum iyaha, sannan in zo muku da su cikakku kamar yadda kuka yi su, in kawo muku su ku gansu gobe kiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya samu alkhairi a cikin ayyukansa ya gode ma Allah. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya samu wani wannan, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kanshi. Rawahu Muslim bi tuli, Muslim ya rawaito wannan hadisi da tsayinsa. Wato wannan hadisi fassara ne ga cewar Allah inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a walakinna nasa anfusahum yazlimu. Dama hadisan manzon Allah su ne suke fassara Alkur'ani, ko da 'yan ƙalaƙato sun ki.
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Wa yawma yahshuruhum, ranar da Allah zai tattara su bayan ya tada su daga cikin kaburbura, ka allam yalbathu illa sa'atan, kamar ba su zauna a duniya ba sai sa'a ɗaya, minan nahari, sa'a ɗaya ta yini, haka za su ga zamansu na duniya duk ko shekarun da suka yi. In alkiyama ta tsaya sai su ga zamansu na duniya kamar sa'a ɗaya ne. Ya ta'arafuna bainahum, kuma a lokacin za su san junansu. Uba zai gane ɗan shi, ɗa zai gane uban shi, aboki zai gane abokin shi. Shine ma'anar ya ta'arafuna bainahum, za su san junansu. Kada khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah, lallai wa'anda, lallai haƙiƙa wa'anda suka karyatar da haɗuwa da Ubangiji gobe kiyama sun yi hasara. Wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. Cewar Allah cikin wannan ayar wa yawma yahshuruhum yana nufin kiyama. Wayannan kafiran radda Allah zai tada su a gobe kiyama, ka allam yalbathu illa sa'atan, za su ga kamar ba su zauna a duniya ba sai sa'a ɗaya. Wannan Allah ya faɗe shi wurare da yawa cikin Qur'ani, kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti rahimahullahu ta'ala ya ambata, ya tattara ayoyi irin wa'annan, kamar cewa Allah madaukakin sarki ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'a. Su kafirai idan an take su gobe alkiyama za su ga kamar ba su zauna a duniya ba Sai sa'a ɗaya, illa sa'atan min nahar, sai sa'a ɗaya amma yini. Haka Allah ya ce ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Radda alkiyama za ta tsaya, kafirai za su rantse da Allah ba su zauna a duniya ba sai sa'a ɗaya. Duk shekarun da suke a duniya za su ga kamar sa'a ɗaya ce suka yi. To amma a nan a Sheikh Muhammad al-Amin Shingiti rahimahullah ya faɗakar, ya ce za ka iya ganin ayoyin ƙur'ani daban-daban na abin da kafirai suka faɗa idan alkiyama ta tsaya, kamar irin nan da wasu wurare da kaji da wanda ma baka ji ba, za su ce so ɗaya, wato sa'a ɗaya suka yi a duniya. Amma a wasu wuraren za ga aka san haka, ba sa'a ɗaya suka ce ba, ba sa'a ɗai suka ce ba, sun faɗi wasu lokuta, kamar cewar Allah Maɗaukakin sarki ya takhafatuna bainahum in labithtum illa ashara. Gobe kiyama kafin su dinga magana tsakankaninsu suna cewa kai, aiko zamanmu na duniya ya ma wuce kwana 10. Kaga kwana 10 nan kuma sa'a awa ɗaya. A wata ayar kuma ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. A wata ayar kenan, radda za Allah da madaukakin sarki za su ga tashi alkiyama, radda aka yi tashi alkiyama kafirai za su ga zaman su na duniya tsawon shi bai wuce safiya zuwa yammaci ba, daga wayo gari zuwa faduwar rana, haka za su ga abu. Haka cewar Allah a wata ayar wa qalu, kaga nan sa'a, can kwana 10, nan kuma safiya zuwa yamma. Wa wata ayar kuma qalu labithna yawman aw ba'da yawm fas'al al'adi. Za su ce kwana ɗaya muka yi, ko ma bai kai kwana ɗaya ba, ko kwana ɗaya ko yini ɗaya. Ya ce kwana ɗaya dare da yini, ba'da yawm ko dai tsawon dare ko tsawon yini, iyakacin shi muka yi a duniya. To wayannan ayoyi babu cin karo tsakaninsu, babu cin karo tsakaninsu. Kamar ayoyin da Allah ke cewa ne gobe kiyama la yatasaalu, da ayoyin da yake cewa wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu, babu cin karo. Saboda alkiyama zango zango ce, kowane zango da abin da zai faru a cikin shi. Da haka akwai lokacin za su ce sa'a ce, akwai lokacin za su ce kwana 10 ne, akwai lokacin za su ce daga marece ne zuwa, daga safe ne zuwa marece, akwai lokacin za su ce ma kaza da kaza. To wannan duka saboda zango zango ne tashin alkiyama. Abin da zai faru a nan ba shi zai faru a can ba. To Allah na faɗin abubuwan za su faru wannan zango, bayan shi zango na gaba, bayan shi zango na gaba. Kuna fahimta wannan da kyau? Yawwa. A karatunmu na Bukhari mun ji wani ya zo ya tambayi Abdullahi bin Abbas, yace ni ina cin karo da wasu ayoyi suna ruɗa ni. Yace wa ina ne? Sai ya gaya masa. Sai ya ce ai kaji wurin da Allah ya ce gobe alkiyama kafirai ba su magana, wala yantiqu, ba su magana. Yazo kuma wani wurin yace wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu. Yazo wani wurin yace qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki. Yace ba su magana, yace kuma gashi nan sun yi magana. Abdullahi bin Abbas yace babu cin karo, ai alkiyama zango zango ce, abin da zai faru a nan ba shi zai faru a can ba.
Akwai tashi a cikin kabari. Lokacin da aka tashi, abin da zai faru ya sha bamban da haɗuwa matattara. Don bayan tashi kabari za a je wajen matattara a tattaru, abin zai faru nan daban. Lokacin da rana za ta sauko dab da kan mutane har su yi zuwan da zai iya rufe su ko zai iya rufe wasunsu, abin zai faru na wurin daban. Abin da zai faru lokacin raba takaddu shi kuma daban. Abin zai faru lokacin tsallaka siraɗi daban. Kafin tsallaka siraɗi, abin zai faru lokacin auna ayyuka daban. Wajen tsallaka siraɗi daban. Bayan tsallaka siraɗi, kafin shiga aljanna akwai kantara, abin zai faru a kantara shi ma daban. Abin da kuma zai faru a cikin aljanna kuma daban. Abin zai faru a wuta kuma daban. To da haka ba wai cin karo ba ne. Allah ya faɗi wannan wanda zai faru a nan, ya faɗi wancan wanda zai faru a can. Jama'a kuna fahimta? Da haka babu tuka da warwara a cikin Alkur'ani. Shi yasa shi wannan fitaccen malami a Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti rahimahullah ta'ala ya ruta wani littafi mai matuƙar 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 muhimmanci. Sunan shi Daf'u Ihami Ittirab, Daf'u Ihami al-Ittirab an Ayatil Kitab, Daf'u Iham al-Ittirab an Ayatil Kitab. Kore cin karo tsakanin ayoyin Qur'ani. Yace babu cin karo. Kuma Allah ya tabbata da haka. Allah ya ce afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Mutane ba su kula da Alqur'ani. Ai da daga wajen Allah yake, da an dinga samun cin karo. Da daga wani Allah yake, da an dinga samun cin karo. To Qur'ani daga Allah yake, da haka babu cin karo a cikin shi. In ka ga cin karo, kai ne baka gane ba, kai ne baka fahimta ba, ko kuma kana da wata mummunan manufa ta bata addinin musulunci. Amma duk mai kyakkyawan manufa wanda ya yi karatu zai gano babu cin karo a cikin ayoyin Qur'ani. Abin da wannan ta faɗa ba ta walwala abin da waccan ta faɗa. Ayoyin Qur'ani dukansu daidai suke. Da haka kana buƙatuwar karatu don ka gano haka, in har ka samu irin ayoyi masu cin karo haka. Domin kaga dai yanzu a nan kana gani a zahiri kamar akwai cin karo. A nan Allah maɗauki sarki ya ce za su ce ba mu zauna ba a duniya sai sa'a ɗaya. Ka annahum lam yalbathu illa sa'atan. Ya faɗi wannan kuma wurare da yawa. A wani wurin ya ce ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Za su ce mun zauna a duniya ko da rana zuwa maraice, ko kuma tsawon yini ko tsawon dare, shi kaɗai muka zauna a duniya. A wata ayar ya takhafatuna bainahum illa bistum illa ashara. Duk wannan ba cin karo ba ne. Allah yana ba mu labarin abin za su faɗa a wannan zango da abin za su faɗi kuma a wancan zango. Wannan kenan. Abu na biyu, ko kuma kowannen su da abin da ya faɗa. Don alƙiyama tana ruɗawa, za su ruɗe. Sai wani ya ce mun zauna sa'a ɗaya ne, wancan kuma ya ce tsawon yini, wancan ya ce tsawon dare, wancan ya ce kwana 10 kaɗai muka yi. Don shi da za a ga wasu ayoyin su da kansu za su ce ma Allah a tambayi malamai, kama a cikin suratul Rum su da kansu ka ce a tambayi ma fasalil, bayan fasalil adi sun kuma ce a tambayi malamai, a tambayi masu ƙididdiga su gano. Da haka rudu ne ya shige su. Wanda ce sa'a ɗaya ce muka yi, wanda ce sa'a kaza, wanda ce lokaci kaza, wanda ce lokaci kaza. Ka kenan babu cin karo tsakanin wa'ancan da wa'annan. Allah sa kuna ganewa. Yawwa. Yaqulu ta'ala mudhakkiran linnasi qiyam sa'ati. Ibn Kathir ya ce Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin wannan aya, yana tunatar da mutane tashin alkiyama, wa hashruhum, da har hada su wuri guda, min ajsad min ajdathihim, daga cikin kaburburan su, ila arasatil qiyamati, zuwa matattarar tashin alkiyama, ka annahum yawma yuwafuna lam yalbathu fi dunya. Randa za a tara su a matattarar tashin alkiyama, za su ji kamar ba su zauna a duniya ba illa sa'atan minan nahar, sai yini ɗaya, sai sa'a ɗai ta yini suka yi a duniya.
Kama qala ta'ala, kamar ma yadda Allah ya faɗi irin wannan, ka annahum yawma yarawna ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. A wata ayan ma ba su zauna ba sai tsawon yini ko tsawon safiya. Wa qala ta'ala wa yawma yunfakhu fi suri wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum illa labithtum illa ashara nahnu a'lamu bima yaqulun. Kaji ko? Zaka wannan aya ta fitar maka da maganar da muka yi, ba cin karo ba ne. Kaga sai Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaqulu. Kaga da yawa ne suka yi maganar, wannan abin da ya faɗa daban, wancan abin da ya faɗa daban. Dan haka Allah ya ce mu muka san me suka faɗa. Iz yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. Kaga wannan ya nuna ashe mutane ne suka yi magana daban-daban, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa. Dan haka Allah ya ce nahnu mu a'lamu, mu muka san wato wanda nahnu a'lamu bima yaqulun, mu muka san abin da suke faɗa. Idh yaqulu amsaluhum, sai wanda ya fi su dacewa, wanda za a ga shi ya faɗi magana ta daidai misali. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan, wanda fi su dacewa da hanya, ya ce illa bistum illa yawma. Ashe ba shi kaɗai ya faɗa ba, wancan ya faɗa, wannan ma ya faɗa, wancan ma ya faɗa. Dan haka kaga magana sa'a muka zauna, zaman mu na duniya awa ɗaya ne, da wani ne ya faɗi wannan. Wanda ya ce kuma mun rayu bai na ashe ta wadda haha, tsawon rayuwarmu kamar tsawon rayuwar yini ce, ko kamar tsawon dare ne. Da wanda ya ce kwana 10 muka yi, ashe daban-daban ne suka faɗa. To sai Allah ya faɗi duk abin da kowa ya faɗa. A ƙarshe ga shi Allah maɗauki sarki yake cewa mu muka san abin da suke faɗa. Wanda ma ake ganin kamar ya fi daidai, saboda duniya nan ba komai ba ce, lokacin duniya nan ba komai ba ne. Lallai an auna alƙiyama da duniya, za a ga zaman duniya kamar awa guda aka yi. To don haka kowane zai rude ya faɗi abin da ya faɗa. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufaku. Wa qala alladhina utul ilma, Allahu akbar, wannan nake nema da tun ɗazu. Wa qala alladhina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. To bayan duk sun gama shirmen su, wannan ya ce awa guda muka yi a duniya, wannan ya ce kwana 10 muka yi a duniya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sun gama surutu, sun gama faɗa abin da suka faɗa. Sai Allah ya ce wa qala alladhina utul ilma wal imana, sai ma'abuta ilimi da imani. Kaga wannan ya nuna malamai har alkiyama manya ne. Da ka yi ƙoƙari ka zama cikin malamai domin ka zama cikin manya. Masu magana ta daidai a gobe kiyama malamai ne. Wa qala alladhina utul ilma wal iman, sai waɗanda aka ba ilimi da imani za su ce makafirai laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th, kun zauna kamar yadda yake cikin littafin Allah, Allah ya kaddara zaman ku na duniya, ya ce yana da ajali, kuma kun zauna kun ƙara wannan ajalin, kun mutu, yanzu an tada ku. Gashi ila yawmil ba'th, kun zauna har zuwa ranar tashi. Allah ya dama ya shata ma duniya da abin da ke cikinta ajali, kuma ajalin ya ƙare, yau ga ku an tada ku. Don haka fa hadha yawmul ba'th, wannan shine ranar tashi. Walakinnakum kuntum la ta'lamun, amma ku canda ba ku san haka ba, ba ku san in an mutu za a tashi ba. To gashi ranar tashin ta yi. Kun bai wannan jama'a? Tama. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce ya ta'arafuna bainahum, suna sanin junansu. To sai dai sanin junan ba mai amfani ba ne, domin uba in ga ɗan shi ba zai amfana da shi ba, ɗa in ya ga uba ba zai amfana da shi ba. Kamar yadda Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi Wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Da haka Ibn Kathir ya ce a nan yata'arafuna bainahum, wa qawluhu yata'arafuna bainahum ay ya'rifu al-aba'u al-abna, ya'ya za su gane uwayensu, wal qarabat ba'dhum ba'dan, haka dangi makusanta sashen su zai gane sashi, kama kanu fi duniya, kamar yadda suke a nan duniya. Da ka ga mutum ka san wane ne, wannan baba ne, wannan ɗana ne, wannan abokina ne, za ka gane wannan. Amma sai dai walakin kullum mashghulun bi nafsi, kowannensu ya shagaltu da kanshi. Da ganin ɗan uwan shi, ganin mahaifin shi, ganin mahaifiyar shi, ganin matar shi bai amfanin komi, dan bai amfana masu ba su amfana mashi. Kamar yadda Allah ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu. In an yi busa a cikin ƙaho babu wata nasaba mai amfani a tsakankaninsu, ba su kuma tambaya junansu, tambaya za ta amfani junansu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wala yas'alu hamimun hamima, masoyi bai tambaya masoyi a gobe kiyama, ba ya tambaya shi ya kake ciki, ballanta na haya tallafa mashi. Yubassarunahum, Allah zai nuna masu junansu, ka gane wannan wane ne, wannan wane ne, shine ma'anar yubassarunahum. Yawaddu al-mujrimu law yabtadi min law yawaddu al-mujrimu law yabtadi min azabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi. To mutum zai tuna wannan zai faru a gobe kiyama. Dan haka ganin da za su yi ma junansu ba ganne ba ne mai amfani. Sannan Allah ya ce qad khasira alladhina kadhabu bi liqa'i llahi wama kanu muhtadi. Lallai waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi hasara, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Irin ma mu ɗan tsaya kaɗan mu ji irin hasarar da Allah ke nufi da kuma hasarar mi suka yi, me kuma ya haifar da wannan hasara. Duk Allah ya kawo su a cikin Qur'ani. Allah ya faɗi hasarar mi, gashi ya ce sun yi hasara. Ana hasarar kuɗi in an yi kasuwanci a faɗi, a ce mutum ya yi hasara. Shi wani hasara ce? Ana hasarar rai, mutum ya hasarar jikin shi duka, shi ake nufi. Sannan menene ya haifar da hasarar? Da duk Allah ya faɗi wannan wurare da yawa a cikin Alkur'ani, kamar yadda a Sheikh Muhammad Shingiti ya kawo wannan a cikin Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'ani bil Qur'an. Ya faɗi cewa hasarar da suka yi ita ce ta kawunansu. Sannan ya faɗi wanda ya faɗi shi wurare da yawa, khasiru anfusahum wa amwalahum, wanda suka yi hasarar kansu, suka yi hasarar 'ya'yansu. To hasarar kai ita Allah ke nufi a nan, mutum ya rabu da kanshi, ya rasa kanshi, ya shiga cikin azabar Allah, ya ɗore a cikinta. Wannan ita ce hasarar da Allah ke nufi a cikin wannan aya. Sannan abubuwan da ke haifar da hasara irin wannan gobe kiyama, Allah ya faɗe ta wurare da yawa cikin Alkur'ani, kamar cewar Allah fa afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul, to su ne kaga illa alqaumul khasiru. To kenan al'amnu min makarin lahi yana ɗaya daga cikin abin da ke sa mutum yin hasara. Ka ɗauki ko lahira ba abin da zai faru, kana yin abin da ka ga dama a duniya, amma kana ji a jika ko lahira ba abin da zai faru. To wannan dalili ne daga cikin dalilan da za su sa mutum yin hasara gobe kiyama. Da haka Muhammad ibn Abdul Wahab ya kawo babi cewa kada ka sake dan kana mutumin kirki, dan kana salihi, dan kana ayyukan alkhairi, ka ɗauki cewa ku gobe kiyama dole ma ku tsira. A'a, ka zama tsakanin bainal khawfi war raja.
Kana aiki mai kyau kuma kana fata, sannan kana jin tsoro. Kana fata Allah ya maka jinkai, kana jin tsoron kuma wataƙila fa zai iya yiwuwa akwai inda baka yi daidai ba, zai iya yiwuwa Allah ya kama ka. To dan kana bautar Allah bainal khawfi war raja, haka ya kamata musulmi ya kasance. To cikin abin da ke sa mutum ya hasara, sakankancewa, aminta da makircin Allah, yadda da cewa ba abin da zai faru, ko lahira muka je mu ne gaba kaiwa. Ballanta haka makanka wannan tunani, kai dai zamo tsakanin tsoro da abin nan. Al'amnu min makarillah yana cikin abin da ke sa mutum ya hasara. Don haka Allah ya ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. To al'amnu min makarillah yana cikin abin da ke kawo shiga cikin hadari. Haka walwala alƙawali, Allah ya ce alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. To rashin cika alkawali ma yana cikin abin da ke kawo hasara gobe kiyama. Gobe da Allah ya kai mu za mu kammala wannan, sai mu shiga sura aya ta gaba. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.